Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam, suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa ya masa gafara, Allah kuma ya yaye mana wannan annoba da take addabar mu. Allah ka kawo mana sauƙi. Kiran da ya yi sannan ya saki murmushin jin daɗi ya ce, "Kin san iya adadin lokutan da na ɓata ina tunanin ki? Kin san iya adadin ranakun da na ɓata ina nazarin inda kike? Safina, na yi laifi na ƙin sauraron ki, amma fitar ki a rayuwata ta sa ni na fahimci inda gaskiyar take. Safina, ki bani dama na gyara kuskurena." A'a Ashu, ba za ka taɓa gyara halinka ba. Sabida ka aure ni ne don ka san ni, ba wai don kana so na ba. Abin da ya fi dacewa mu haƙura da juna shine mafi alkhairi. Na gaji da tashin hankali. Shekaruna ja baya suke ba ƙaruwa ba. Ta yaya zan zauna cikin damuwa kullum? A madadin na samu nutsuwa sai na ɓige da zama cikin damuwa. Kawai ka je ka zauna da Zoya ita da na. Rintsa idanun shi da mugun ƙarfi kafin ya ce, "Don Allah ki daina gaya min haka. Ki yi haƙuri da ni mana, wallahi ba zan kuma sanya ki a damuwa ba. Duk da na san inda kike, amma zan jira Ummi ta bani izinin zuwa ganin ki." Yana gama faɗar haka ya kashe wayar, don yanzu hankalin shi a kwance yake tunda ya san inda take. Washegari ma sun jima ana ta shan love, da yamma ya bar garin Maiduguri zuwa Abuja. Bai faɗa yana hanya ba sai ganin shi suka yi kwatsam. Kuma har zuwa lokacin Ummi bata nuna mishi ta damu da halin da yake ciki ba. Sai ma nuna mishi ko in kula akan batun Safina. Da ke Abba baya gari, kwanan shi 2 da dawowa. A masallaci suka haɗu, Abba ya mishi ta'aziyyar matar shi. Ya ji daɗin haka da ke bai san ba sa tare da Safina ba. Da haka sai yake tambayar shi ina amaryar mota. Dariya ya yi sannan ya ce amaryarka da mamarta suna lafiya. So yake faɗa mishi gaskiya ba sa tare da ita Safina. Amma yana gudun kar ya janyo musu rigima. Don haka ya yi shiru. Khalil da yake kusa da shi ne ya ce, "Abba, Didi tana gurin Abban Affan. Ummi ta ƙi na gaya wa Sultan. Don Allah Abba kar ka ce mata mu ne muka gaya maka. Dan faɗa za ta mun." Shiru Abba yana mamakin sauyin halayyar Maryama. Dan ya san ba haka take ba, lokaci guda ta sauya hali kamar wacce aka mata wani abu. Idan domin laifin da Nana Asma'u ta yi ne, ai ya ci a ce an yafe mata ko don albarkacin zuri'a da aka haɗa. Ai ta yi haƙuri, balle shi bai ga abin da damuwa a nan ba. Da ta ɗauki zafi haka. Ai ko a shari'a ya fi ta iko da matar shi, don haka da aka yi sallar isha'i ya shiga gidan. Sai da ya fara cin abinci ya bari har ya kusan gamawa sai ya tsame hannun shi ya ce, "Ashraf shi ɗaya ya zo, ina Safina da Balarabiyar ‘yarta?" Shiru ta yi tare da shan jinin jikinta sannan ta ce, "Alhaji kenan, ba ku haɗu da shi ba ne a waje?" Sai da ya fara cin abincin ya bari har ya kusan gamawa sai ya tsame hannun shi ya ce, "Ashraf shi ɗaya ya zo, ina Safina da Balarabiyar ‘yarta?" Shiru ta yi tare da shan jinin jikinta sannan ta ce, "Alhaji kenan, ba ku haɗu da shi ba ne a waje?" Murmushi ya sannan ya tura plate ɗin ya ce, "Mun haɗu, kafin mu yi dogon magana mutane sun shiga tsakaninmu. Ina son magana da Safina. Ko na kira lambar ta na Jordan baya shiga." Wuta ta ɗauke tare da kallon shi ta ce, "To to, ko ɗazu mun yi waya da ita. Ai ba damuwa, bari na kira Abdullahi ya bani lambar ta." Haba Alhaji, wannan ujilar fa, kawai ka bari idan Allah ya kai mu gobe sai na baka. A'a, na kwana 2 ban ji muryar Safina ba, gwara na kira ta, ko zuciyata za ta nutsu. To ka bari gobe mana, tunda ka ga dare ya yi kuma suna ganin kiran ma za su ɗauka na wani abu ne. Ita da waye za su ɗauka wani abu ne? Sannan ki ji tsoron Allah, ki bari ma'aurata su zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Abin da kike yi ba zai taɓa kakaro miki daraja ba, sai ma zubda miki da ƙimar ki a idanun sirikinki. Ban ga laifinki don kin ja wa ‘yarki kima ba, amma ki duba halin da yaron yake ciki da gatan shi da komai nashi ya ajiye ya biyo ‘yarki. Ki duba tarin izza da jin kai irin ta Larabawa, amma ya tsallake ya zo. Haba Maryama, ya yi laifi, i ya yi laifi, amma bai kai wanda za a hana shi matarsa ba. Komai ya yi a yi haƙuri a rufe ko don kishiyarki mai gashi yala-yala. Sannan ki duba girman rabon da ke tsakaninsu. Shiru tai tana ƙara juya maganar shi a ranta da kwanyarta.
Lumshe idanu ta sannan ta buɗe a kan fuskar shi ta ce, "Ni tashin hankali ne ba na so. Kuma yanzu ana ba shi ita za su koma gidan jiya. Don mahaifiyar shi ba son Safina take ba, kaga babu amfanin baɗi ba rai. Shi yana son ta, uwar shi ba ta son ta. Kaga akwai damuwa. Shi yasa na hana Khalil ya gaya mishi inda take don na san sarai zai iya zuwa inda take. Ni kuma abin da bana so kenan. Dan ba wani lafiya ce da ita ba, suna haɗuwa wani abu na daban zai biyo baya. Shi yasa na kwaɓe shi da surutun banza mara amfani." Gyara zama Abba ya yi sannan ya ce yana son matar shi kuma zai zauna da ita. Ai ke a daɗinki tunda mijin tana son ta, sannan ita ma 'yar taki kin san irin nata halin da kike ganin laifin shi. Za ta yiwu shi ma haƙuri yake da ita ma, amma kike ganin kamar ita ake cuta. Dukkansu muskilan banza ne, kowa da laifin shi, kuma iyayensu mata da naku laifin tunda kun gaza wa yaranku adalci. Ni fa shawara na baki, tunda sauran ƙimar ki a idanun shi ki bashi matar shi. Idan kuwa kika ƙi, darajar ki da yake gani ne zai sauka ƙasa sosai. Kin ga kenan za mu iya cewa ina darajar take tunda kin zubda shi garin kare ta ƴarki. Don Allah ki bar shi ya ɗauki matarsa. Kin ji? Ɗaura hannun shi ya yi saman nata yana kallon fuskarta tare da jinjina mata kai. Ƙwalla ce ta sauko daga idanunta. Ta buɗe baki za ta yi magana ya dakatar da ita sannan ya ce, "Banda sakarci, ke ki yi kuka Safina ta yi kuka, to waye zai rarrashi wani? Ki daure ki bashi matar shi mana." Sake buɗar baki ta yi za ta yi magana ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri ki bashi matarsa, mun yi laifi kuma mun fahimci abin da ake ciki. Dan Allah ki ba mu matarmu." Ya maida al'amarin wasa sosai sannan ya ƙara da cewa bari na miki wata magana wadda zai tabbatar miki Safina tana tare da mijinta. Ba wai zarginta nake ba amma ina da yaƙinin suna tare da juna. Kira ta ki ce mata ta kyauta miki da kika ce kar ta kira shi sai da ta kira shi. Za ki ji abin da za ta ce. Shiru Ummi ta yi kafin ta ce Alhaji ita ta ce ba za ta kuma kiran shi ba, ko da ya zo a karɓa mata takardarta. Shiru Ummi ta yi kafin ta ce Alhaji ita ta ce ba za ta kuma kiran shi ba ko da ya zo a karɓa mata takardarta. Duk yadda ya zo ta fahimta ta ƙi, sai ya zuba mata ido a ranshi ya ce, ba dai Safina ba ce? Za ta kunyata ki. Washe gari da wuri ta tashi bayan ta gama komai na al'adar gidan sannan ta kira Safina. Abin da ta fara cewa, wato Safina da na ce kar ki kira Ashraf sai da kika kira shi ko? Ban isa da ke ba? Namiji ya fi iyaye ko? Ummi ki yi haƙuri, Abla ce take kuka sai na kai ta gurin affanta. Jikinta ne masifar sanyi. Safina, wace irin so kike wa yaron nan ne da baki iya kame kanki daga gare shi ba? Kuka ne ya ƙwace wa Safina ta ce Ummi na, wallahi ban san iya adadin son da nake mishi ba. Ni dai ba na iya jure nisanta kaina daga gare shi. Zan iya haƙura da komai banda son Ashi. Ummi ki yi haƙuri ba zan kuma kiran shi ba. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke sannan ta ce to duk abin da kuke jibi ku ɗauko hanya. Ummi ki yi haƙuri ba zan kuma ba. Yadda ta yi maganar sai ya ƙara kashe wa Ummi jiki ta ce wani satin ina son ganin ku a Abuja. To Ummi na ji amma ki yi haƙuri ba zan kuma ba. Allah ya yi miki albarka. Haka suka yi sallama da Ummi kowannensu yana jin ba daɗi. Musamman Ummi da ta shiga tsakani ta yi kaɓe-kaɓe. Musamman Ummi da ta shiga tsakani ta yi ƙabe-ƙabe. Jordan. Dama ita rayuwa dama ce Allah da ya ba mu domin kambamawa da kuma kwarzantawa, sannan suna tafiya a kan hanya mai matuƙar ƙayoyi da tarin fasassun kwalabe. Ita rayuwar nan ko an ƙi ko an so turare ba ta da uwar da ta wuce kwalba. Yau ina Abu Zarrin, ina Yasir bin Al-Hashimiyya, ina Abdullahi bin Al-Hashimiyya. Yau rayuwar da aka jingina ta domin wasu ta ƙare, ina kuma wanda ya jingina tashi rayuwar domin kansa. Duk wata dama da ake samu na rayuwa an ba wa Okshi. A madadin ya gyara sai ya kuma lalata komai. Mutumin da duk abin da yake so ake mishi yau shine ake juya akalar rayuwar shi. Abinci sai lokacin da ake buƙatar ya ci ake ba su, ba lokacin da shi yake buƙata ba. Wannan ita sirrin rayuwa. Ka yi amfani da damar ka kafin lokacin da zai suɓuce maka. Kwalbar nadama ce ta sauko mishi tunawa da ya duk da tawaye da yake da ita. Hakan bai hana shi samun damar da za a kira shi a wani ƙasar ba. Sai ga shi garin son kai da son zuciya irin ta ɗan adam, yau ga shi ta ƙare mishi a gidan ajiye tsofaffi. Dan shi Uzaif ya manta da shi. Sauran al'umma yana kyautata zaton sun manta da babin shi. Rayuwa kenan.
Ka yi daidai ya aka cika, balle kuma ba ka yi daidai ba. Shi yasa nake mamakin yadda kai baka kashe wutar gabanka ba. Kowa ya yi abin da ya ga ya yi mishi ra'ayinsa na daban. Na Mrs. Jamon daban, haka ma na Mrs. G daban. Sannan dukkanmu uku babu wanda zai ce wance za ki bi ra'ayina don ke ba a kan daidai kike ɗaura ra'ayinki ba. Duk wanda yake da hujjar kare kanshi kare da kuɗin shi. A wannan lokacin da zarar ka faɗi gaskiya an kira ka da munafiki, idan ka yi shiru a kira ka da annamimi. Har ka ji a ranka ka bar kowa ya tsula tsiyar shi, ko ba haka ba? Tura keken shi ya yi zuciyar shi a cunkushe ya je ya amshi abincin da aka ci. Har zai wuce ya je ya amshi abincin da yake ci. Har zai wuce ya ji sanarwar da ake na sabon sarkin Jordan, Ammar. Sunkuyar da kai ya cikin jin ƙasƙanci. Yau kujerar da yake hari gashi ta fita daga gidan da suke ta jakarta da son samunta. Yau gashi ɗan Abu Zarrin da ya kashe shi ne a kan mulki, da ko yaran shi baya ƙaunar su ambaci suna son zama sarakuna. Kai can rayuwar da bata amfane shi da komai ba, sai baƙin ciki da damuwa. Saukar hannu ya ji a kafaɗar shi, ya ɗago kai yana kallon mutumin da ya dafa shi. Goge fuskar shi ya sannan ya ce, kuka baya magani kuma baya goge baƙin fentin da ka yi. Aikin alkhairi tare da tuba tsakanin bawa da Allah yana rage wasu abubuwa. Idan ka ji abin da na aikata kai kanka. Girgiza kai ya cikin damuwa sannan ya ce, wani al'amarin sai Allah, ka ci gaba da neman gafara. Sun jima sosai suna tattaunawa. Har uku shi ke gaya mishi irin abin da ya aikata, shi ma kuma ya gaya mishi irin nashi laifin da yanda za su yi tunanin mai kyau. Oman. Ganiyu da kanshi ya isa da Nanna wacce ake tura ta akan gadon marasa lafiya zuwa cikin gidan sarautar Oman. Juyar da kai mahaifin Natasha ya hawaye na zuba daga idanun shi. Yau ‘yar uwarsa wacce take da yawan alkhairi ita ce mai mugun laifi har haka. Idan aka miƙa ta ga kuliya hukuncin kisan kai za a yanke mata. Amma sabida lalurar ciwo ya sa sun bar ta da halinta. Yadda ta iya ha'intar ɗan cikinta babu wanda ba za ta cuta ba. Don haka suka mai da ita asibiti aka ci gaba da jinyarta. A can Jordan kuwa 'yan uwan Zoya suka juya mata baya don ta ɓata musu sunan ƙabilarsu tare da zubda musu da ƙimarsu. Sannan ta yi dalilin da babu wani Bahashimin da zai kuma auren 'yar ƙabilarsu. Ko da kuwa a kwarkwara suka je, balle kuma a masu tayin aurenta. Sannan ta sanya musu hijaba a tsakaninsu da sauran ƙabilun, babu su babu magana a cikin ƙasar baki ɗaya. Don kowa ya san yadda ake kare mutunci tare da kankaro darajarsu. Amma dare ɗaya ta rusa musu mafarkinsu. Ta sa musu jin tsoron shiga cikin masarautar Jordan, ta kuma rufe musu gobe da sauran ga samun mulkin Jordan. A da cikin izza da alfahari suke maida kowa magana cikin iko da ɗagawa. Amma yau an wayi gari ba su da ikon haka gudun kar a musu gori. Jugum-jugum suka zauna kafin Abu Darda ya miƙe cikin damuwa ya ce, ya ku Banu Hussein, a yau zan ajiye wakilcin ƙabilarmu, ni Abu Darda na haƙura da wannan muƙamin. Don ina jin kunyar masarautar da kuma yadda zan fuskanci al'ummar cikinta, musamman ƙabilar Hashimawa. Duk suka dukar da kansu ƙasa cikin damuwa sannan ya ci gaba da cewa, da ina da yadda zan karkare abin da Zoya ta yi da na yaka, amma babu halin haka. Shi ya sa na ga dacewar na haƙura da wannan muƙamin, sannan za mu cire kanmu da shiga duk wani abu da ya shafi masarautar da sauransu. Ko ya kuka gani? Shiru ne ya gifta tsakanin maganar da ya yi, wani dattijo a cikinsu mai yawan shekaru ya miƙe cikin mutuntaka ya ce, ya shugabana, ni a nawa ganin ajiye mulki ba zai ƙaro mana darajar da aka zubda mana ba. Kawai abin da ya dace a tura da saƙon ban haƙuri da abin da ta aikata. Sannan mu nemi jin wane hukunci suka ɗauka a bisa laifin da aka musu. Wannan maganar da Shanawaz ya yi ita ce gaskiya. Ko ya kuka ce? Ku yi magana, wannan abun don kare kimar mu ce. Ƙayyas, ka yi gaskiya haka ma. Sauran al'umma ba ku ce komai ba. Muna son mu yi abu da murya ɗaya. Kar ku nuna gazawarku mana. Mafita muke nema. Duk suka amince da yin mubaya'a da abin da suka tattauna a kan ba wa masarautar Jordan haƙuri a bisa laifin da 'yarsu ƙanwarsu ta aikata. Wannan shi ne matsayar da suka cimma a zamansu na yau, kuma haka ya yi musu daɗi. Ukraine. Tunda muka idar da waya da Ummi, share ƙwalla na sannan na kalli Sofiya wacce suke waya da babanta. Takaicin Ashraf ne ya kama ni, na shiga neman lambar shi. Yana ɗauka na miƙe na koma ɗaki. Na zauna a bakin gado cikin jin haushi na ce mishi, wannan wane irin hauka ne da zaka gaya wa Ummi na muna waya da kai? Ka san irin faɗar da ta yi min kuwa?
Wallahi ban gaya mata komai ba. Ni har yanzu ban mata maganar dawowar ku ba. Wallahi ban gaya mata komai ba. Ni har yanzu ban mata maganar dawowar ku ba. Ina jiran ta bani umarni. A madadin na saurare shi sai na maida maganar rigima. Haushi ne ya turnuƙe cikin tsawa ya ce, ke Safina, ni sa'anki ne da zan rantse miki? Ba mu yi haka da ita ba, har ki ƙaryata ni ina wasa da ke? To na gaya mata ina waya, so what? Sakarya kai wacce bata san ciwon kanta ba. Har kin isa na yi ta baki haƙuri kina ce min na yi miki shiru? To ki zo ki dake ni wawiya kawai. Ashu, ni ka zaga? Kin ga, mu bar maganar haka. Bana son tashin hankali. Lafiyarki ita tafi damuwata. Na ce ni ka zaga? Shiru ya yi rasa yadda zai yi da Safina a rayuwarsa. Idan akwai abin da ke bashi matsala, Safina ce. Dan yana da ƙwarin gwiwa akan komai na rayuwa. Idan ta zo mishi, amma Safina kaɗai ce za ta haɗa mishi zafin da lokaci guda zai shiga zufa. Kin ga Safina, mu fahimci juna mana. Ni ba na son muna rigima a gaban danginki. Sai na ji a raina suna da na sani ba ni na aure ki ba. Da na sani na nawa kuma? Wannan ƙaddararren auren naka mara albarka? Haba Safina, auren kike kwashewa albarka? Banzan aure, na tsane ka. Ka rabu da ni tunda babu wani abin da ya haɗa ni da kai, mugu mai son kanshi. Inna lillahi Safina, zagi fa kike akan abin da bai kai haka ba, haba Safina. Duk laifin da na yi ai na ci arzikin Fatima. Baka ci arzikin ba, kuma wallahi sai na gudu inda ba za ku kuma gani na ba tunda halinka haɗa ni da mahaifiyata, mugu kawai. Kashe kiran nan ina jan tsaki, ya fa a ƙirƙa. Tsabar haushin kaina da zagin da na mishi, wallahi na ji zafin, amma ban san me yasa nake saurin jin zafin shi ba. Ko dan faɗan da Ummi ta yi, Abuja. Shafa kanshi ya cikin damuwa sannan ya juya zai bar cikin gidan, ido biyu suka yi da Khalil. Shan jinin jikin shi ya cikin nuna babu abin da ya faru ya ce, ya dai, kana son wani abu ne? Gaskiyar nake son sani, Didi ta ci mutuncinta ba? A'a Khalil, ba wani abu ba ne. Gaskiyar nake son sani, Didi ta ci mutuncinka ba? A'a Khalil, ba wani abu ba ne ba. Dan ai mun saba haka kuma za ka ga mun daidaita kanmu. Shiru Khalil ya yi dan ya yi alƙawarin sai ya gaya wa umminsu. Ai shi kenan tunda ka ce ba komai. Ba ka son a mata faɗa bayan abin da ta yi ba daidai ba ne. Amma jiya na ji kana cewa kana son bike, bari na saka a kawo maka. Murmushi Khalil ya yi, wato shi ne Ashraf zai masa wayo. Sai shi ma ya share tunda Ashraf ya nuna baya son magana. Sai ya ja bakin shi ya shiru. Bayan sallar magriba Khalil na zaune yana cin abincin dare a gaban Ummi. Ya ɗago kai sannan ya ce, Ummi, ya kamata ki yi wa Didi magana domin ban taɓa ganin kin yi wa Abba magana mara daɗi ba. Amma yau na ji da kunne na. Sai magana take gaya mishi, shi kuma sai ba ta haƙuri yake, amma bata fasa ba. Yau Ummi, misali idan Safina ta rasu, aka ɗauki Adda Batul ko Khalifa aka bashi, ba zai amshe ta ba, sabida bai ji daɗin ‘'yar uwarsu ba. Dan Allah Ummi ki mata magana. Wallahi da kunne na naji yana cewa shi baya son tana jan rigima a cikin danginta. Dan Allah ki mata magana. Wallahi na ji zafin abin da ta yi mishi, sai ka ce ba tarbiyyar ki ba. Duk sai jikin Ummi ya yi masifar sanyi, musamman yadda Khalil ke ƙalubalantar haka. Har ya gama cin abincin ya bar falon, Ummi bata bar gurin ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.